Saboda mutane ba su da imani. Kawai kai in kai Allah yi ka talaka shikenan, ba taimako. A dinga rayuwa ba taimakon yan uwa. Ya za a ce za a ci gaba? Kuma kowa ya dinga cewa an ya mutu zai shiga aljanna.
In dai haka za a
Ye, kan sa ban karya ba. Ga masu kuɗi mun tara a unguwa, amma ba sa zakka.
Ɗari ba su yi ga aljanna.
Daga an yi magana su cewa su su aljanna za su shiga.
Wallahi. Wallahi.
A ina za ka yi ga aljanna ba ka taimako?
A duniya, A rayuwa in baka tausaya dan uwanka ba ko ka taimaki dan Eh?
Dan guda. Ya na ji kai ma mun haɗa biyu. Yanzu ina mita, kai ma ka zo kana mita.
Ai dole ka same ni ina mita. A ce mutane ba imani, a ce mutane dai su haɗa wasu da wasu, a ce mutane ko a duniya ba za ku iya ganin sulhu ku yi ta cikin gaggawa ba, sai kullum ku ringa haɗa wuta.
To yanzu kai na ga ka da jaka ka ciko kaya.
Kai, kai, bari, bari, ba.
Tafiya za kai?
Kuɗi ne, naira miliyan 15 ne a nan gurin. Naira miliyan 50.
Miliyan 50?
Miliyan 50. Baka san Amina Amal ta kai Gaban ƙara ba?
Eh, na ji.
An ce a kotu ana neman naira miliyan 50, wai ta ɓata mata suna.
To ya biya miliyan 50 din?
Ni ne na ɗau nauyi yanzu, saboda yanzu kaga ƙungiyar na tafim, na je na ringa bin su lungu da saƙo. Na ce to tun da case ɗin nan an ce an ba da miliyan 50, na je gun Ali Nuhu, ya ce zai neme ni a waya. Na je gun Adamu Zango, ya ce zai neme ni a waya. Na je gun Jamila Nagudu, ta ce za ta neme ni a waya. Na je gun Amal Umar, ta ce za ta neme ni a waya. Na je gun Garzali Miko, ce zai neme ni a waya. Na je wajen An Fara, ce zai neme ni a waya. Na je wajen wannan Usainin Danko. Na kuma je gurin wannan yarinya ga ta na ta Kaduna, Washa, ita ma ta ce za ta neme ni. Rahama Sadau, ni da ita ne mata waya. Na ce, "Hello Rahama, who is this?" Ta ce, "I live in Kaduna. Where are you now?" Na ce, "I live in Kano." Ta ce, "I come to Kano, I see you." Ta ce lalle lalle da za ta gani. To na ga abin ya ƙi cira. Yanzu an ce wai Gaban ma ba ta gari, wata gudu. Na ce a'a, ni wannan case in Allah da yana ga bayansa.
Dan kuda, ni abin da ya ban mamaki, he nake ganin kamar mafarki. Kai fa ka fito da kuɗi fa, gona aka daga ko kuma a gida za a siyar, gidan marayu. Dan ka fi kauri.
Ai duk mutumin da yi sulhu a rayuwarsa, to in Allah da Allah zai tanadar mai gida a aljanna.
Dan guda, anya ku ba mafarki kai ka mutu ba kuwa?
A ba maganar mutuwa. Yanzu a masana'antar nan a ce wai mutum case ɗin ya faru ba wanda zai iya ɗige miliyan 50. Na yi zuciya na sai da yan gonaki na, na yi zuciya na sai da wasu yan kadarori na. Na ce ni kuma zan fitar da Gaban daga kunyar. Na tabbatar da cewa ita ma Amal ɗin ba haka ta so ba, ita ma Gaban ɗin ba haka ta so ba. Don haka lalle lalle miliyan 50 ɗin nan zuwa zan kai su daga Addison fa sai banki, daga banki kuma sai kotu.
Ni babban bakin ciki na, dan kuda, ko karyawa ban ba, kuma ka zo da kuɗi zunzurutu miliyan 50. Yanzu na ce ka ban 20, ba za ka ban ba.
A'a, ai duk mutumin da za ya yi sulhu, ni ma ban karya ba. Sulhun nan da na ɗauko, sulhu ce ba yar karama ba, sulhu ce wacce kowa da kowa ya tabbatar. Mawaƙan nan fa billa filla na riga su. Kaga na kirawo Usainin Danko, nema waya na Ado da na kira ma na ce, "Ado Gwanja, come."
Ka kira Ado Gwanja?
In ce min, "Dan guda, gani na a studio." Na ce zan zo in same ka. To gani ne a Nura ya ma da na kira shi ce imin zai zo same ni. Na gani fa bai kamata a ce zan ringa haɗa kuɗin ni, tunda ina da kuɗin nan in fitar, kowa ita mutanen gari ma su tabbatar da cewa mu muna da kuɗi, ba talaka ba ne. Ƙungiyar mu ta fim za ta iya ɗaukar ko duk wani case da mutum yake tunani, da masu haɗa fitinar da waɗanda suke so a ga bayan. Billahi azimu, mu da ka gan mu nan komai za mu iya yi.
Ni dai fata na ɗaya, dan kuda, Allah ya saka dawo mu a haka.
Wai me kake nufi?
To ai na san na riga rasa alinka. Kai fa ruwa a gidanka ba a sha fa. Ruwa a gidanka ba a sha, amma a ce wai ka ɗauko zunzurutun kuɗi naira miliyan 50, ka ce za ka je ka shiga kotu ka raba wani case.
A Alejo, Alejo, baka san ni ba. Ai ni Alejo, in dai magana ce ta wai tan taimako ko kuma ta gyara hanyar aljanna, ai ƙwararre ne ni. Tun da aka ce case ɗin nan ya zo tsakanin Amal da Gaban, bana bacci. Aka ce ta gudu ta tafi Dubai, aka ce ta yi menene, na ce to ko tana nan ko ba ta nan, mu za mu biya kuɗin kuma za ta dawo. Mu da ka gan mu nan ba za mu ba abokanan sana'a mu kunya ba. Mu da ka gan mu nan ba za mu so abokanan sana'a mu su kare cikin bacin rai da can mutuncin jama'a ba.
Allah ma albarka.
Amin.
To ni ma daga nan zan raka ka.
Nura Alejo.
Mu abin da aikin Allah yake, ka dai san ni da aikin Allah yake ni.
Nura Alejo, na fa san ka da asalin ka mandiri kake.
To
ka buga mandiri, kai wazifa, ga karanta Qur'ani, ga diwani a gidan.
Mu kira mutane su bi Allah.
Su bi Allah. To wannan abin da kai za mu tafi. Zan je in samu Ado Gwanja, zan je in samu Ali Nuhu. Ni fa Ali Nuhu ni da shi ya kira ni, ya ce, "Hello, where are you, Mr. Dan Kuda?" Nace, "I live in my house." Yace, I meet you after to 2 hours.
To da ya kira ni sai ya ce mu haɗu. Shi Adamu Zango ce mu haɗu a Kaduna. Da ya kira ni a waya ya ce, "Waya ayu dan kuda?" Na ce the meeting now in meet you in Kaduna. Yace to I meet you together.
Inconclusive kenan.
Eh, inconclusive, another inconclusive if you Amal and Gabon. To I never inconclusive about Nigeria.
Sub the constitution.
Eh, sai Yanzu da kanan Kaduna za mu je.
Yanzu mu Kaduna daga nan.
Duk mutumin da yake so ga bayan wannan masana'anta masu cece kuce, wallahi sai dai su ga bayan su. Ni daga miliyan 1 abin da ya kai miliyan 100 zan fitar da su saboda in sulhunta juna.
Allah ya saka
Ba na so a duniya na ga mutane suna faɗa. Ba na kasa bacci ne.
Allah Ubangiji ya saka dawo ma haka.
In Allah ya taimake ni ma ko gaban ɗin ko Amal ɗin ba ya aure ta ba. Shikenan sai in aure ta.
Ni kuma yan aure Amal ɗin.
Shikenan wallahi kaga ɗan kyamurmuri da 'yar kyamurmura.